Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙullalliya kashi na 16. Wannan ita ce rana ta farko da ya fara mai Hajiya Babba tsawa. Rana kuma ta farko da ya gaya mata magana irin wannan. Tabbas ta san Ruqayya na cikin wani hali, in dai ba a ga Rumana ba sai dai ta taya ta da addu'a kawai. Dan Allah baba, ka yi haƙuri, wallahi ban san haka za ta faru ba. Da ba za ni ma fara aikin Rumanan ba. Cewar Ruqayya tana mai rizgar kuka. Rufe min baki mara tunani. Inda kina da hankali za ki fara aikin Rumana ne? Muddin muka je asibitoci ba mu ga Rumana ba, Ruqayya za ki gane kuranki wallahi. Yana ƙarasa maganar suka fice shi da Ammar ɗin. Yanzu wa gari ya wayan ma Ruqayya, ba batun yau ba, na sha faɗa miki ki kula da yaranki, musamman ma Rumana. Dan na fuskanci ma kamar akwai wata kullalliya da ke kusanto rayuwarta, amma kuma rashin kulawa da kike bata ya sa an rasa gane ma me ke damunta. Ni yanzu babu abin da zan ce domin kina cikin wani hali, addu'a kaɗai zan taya ki da ita. Tunda nike da mahaifinki bai taɓa yi mana kuma tsawa ba, amma ya saboda ke yau sai da ya mani tsawa cike kuma da ɓacin rai. Ki dage da addu'a, ni ma kuma za ni taya ki, Allah kuma ya fitar da ke a cikin halin da ke ciki. Hajiya Babba ce ta faɗa ma Ruqayya hakan. Sake fashewa da kuka Ruqayya ta tare da kuma faɗawa jikin mahaifiyar tata. Hajiya, dan Allah ki taimaka min, wallahi na yi nadama. Da da uwa sai Allah. Hankalin Hajiya Babba ne ya tashi ganin kuma yadda Ruqayya ta ruɗe. Bintu kuwa da idanunta suka gama rinewa suka yi jajir saboda tsabar kuka da ta sha. Miƙewa ta yi ta shige ɗaki a guje. Kuka inda Yalwa ce ta fashe da shi tare kuma da shigewa ɗakin tana kuma duba ƙarƙashin gado ko da nan ne Aslamiyyar ta shige. Yan nan, kada ki mana haka, don Allah ki dawo. Ba za ni sake barin Awwalu ya yi maki wani abu ba. Kada ki yi mana haka, Aisha ta bar mana amana, kada kuma ki bari mu yi wannan amana, mu ci wannan amanar. Rukon mi ma wannan amanar su sakainar kashi, cewar Inna Yalwa. Awwalu, ina ka kai mareniya Allah? Ka fito mana da Aslamiya ko kuma in saba maka Awwalu. Inna Ladiyo ce ta karasa magana tana mai roshiya da kuka. Cike da zallan mamaki Awwalu yake kallon su. Tare fa suka shigo ɗakin, amma kuma suke tuhumar shi da ya ɓoye Aslamiya. Yanzu da me zai ji ne, da batan amanar da Aisha ta bar mashi ko da rikicin da tsafin nan suka sako shi a gaba? Dan Allah ku daina wannan kukan, tare fa muka shigo ɗakin nan da ku. Ba ni na ɓoye Aslamiya ba, ku fahimce ni. In ba kai ka ɓoye ta ba, to waye zai ɓoye ta? Ko Aslamiya tsuntsuwa ce da za ta fice daga taga ba tare da mun gani ba, cewar Inna Ladiyo ɗin. Ka fita ka nemo ta duk inda ma ta je, sai ka dawo mana da ita. Ai kai ne kuma kai sanadin barin gidan nata. Tsabar tashin hankali da ruɗin da Awwal ya kasa magana ma yayi. Sai a yau ne ya sake shaida kuka ma rahama ne, domin ji yake yi kukan ma ya kasa yi, sai wani gumi da ke wanke mashi jiki tamkar an kwara mashi ruwan zafi. Da ƙyar ta silale ƙasa ya ƙare ta ya tare ta tare da dafe kanshi da ke tariyo mashi mafarkin da ya jiya. Za ni bar maka gidanka, kada kai kuskuren neman ta. Mu ne waɗanda muke jiran irin wannan damar, sakamakon kuma ƙarin addu'ar da kake muka gaza samunta, sai yau ne muka samu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kada a ce mafarki na ya zama gaskiya, Awal ya faɗa. Wani mafarki ne wannan Awwalu? Ranar da mu sanar da mu da abin da ke faruwa, sai na Yalwa ne suka faɗa. Bai saurari abin da za su faɗan baya ya saɓi makullin shi ya bar gidan cikin hanzari. Ya Allah ka bayyana mana da wannan mareniyar Allah, cewar Inna Yalwa. Luba ce ta fito daga ɗaki tana watsa musu Inna Yalwa ɗin kallon banza. Tun da sanyin safiya a matsa ma mutane da surutai, ni fa na fara magajiya. Luba ta faɗa tana mai fitowa daga ɗakin. Amma yarinyar nan baki da tarbiyya. Yanzu Aslamiya ta ɓata amma ce wani fito kina wani sakarcin banza. Inna Ladiyo ce ta ƙarasa magana tare da maida kallon ta ga Luba. Ba damuwa ta bace ba, ina ma za a ce ta take ma uwarta baya, da kowa ma ya huta. Luba ce ta faɗa haka. A fusace Inna Ladiyo ta wanka ma Luba mari. Na fuskanci baki da mutunci ba kuma ki da tarbiyya. Yau dole ne a ya ɗauki mataki a kanki. Luba kuwa wasu taurari ne ta gani suna mata yawo a fuska, cike da mamakin abin da tsohuwar nan ta mata. A fusace kuma ta faɗa kicin tana dube-dube. Ikon Allah. Gudu Awali ke shekawa tamkar kuma zai tashi sama.
Abubuwan da suka riƙa faruwa da shi suka kuma suka tun farko ya riƙa yo tariyarsa baya, tamkar kuma a lokacin suke faruwa. Ya Allah, na ɗauki wannan matsayin jarabawa ta Ubangiji, ka kare mana Islamiyya a duk inda take. Kada ka ba wa kowa damar cutar min da ita. Ya Allah, marainiya ce, bata da kowa sai kai. Ta rayu ba tare da kuma mahaifiyarta ba. Bata san kuma daɗin uwa ba a rayuwarta. Ya Allah, ka shiga lamurranta. Jikina yana kuma bani da ƙyar in yi doguwar rayuwa da ita. Ubangiji, ga amanar Islamiyya tare da iyayena na bar maka. Rufe bakin Awali ke da wuya, wani baƙin duhu ne ya rufe mashi idanu. Motar shi ce ta bugi wani abu, ƙarfin bugun ya sanya ta wuntsila ta daki wani shago da ke gefen titin. Da ƙyar aka zaro Auwalu daga cikin motar tare da baje shi a ƙasa ana yi mashi fifita. Wani mutum ne ya lura da wani matashin saurayi da motar ta buga can gefe a yashe. Ɗauko shi suka yi tare da kuma ajiye shi gefen Auwalin. Suna salati da sallallami ganin yadda kuma wannan hatsarin mai cike da abubuwan mamaki ya faru. Mashin ɗin saurayin da ya kai ma motar Auwal karo tuni ya yi kwatsa-kwatsa. Ku matsa wani mahaifi, ku matsa mani, mahaifina ne. Wayyo babana, kada ka mutu. Aslamiya ta ƙaraso tare da kuma kutsawa cikin mutanen. Wani mutum ne ya fara magana a hasale. Daga ganin mutum sai ki ce wani mahaifinki ne, ko dai irin mutanen nan ne 'yan damfara. Daga ganin bawan Allah sai ki ce wai mahaifinki ne. Nan fa mutane kowa ya fara tofa albarkacin bakin shi. Wani dattijo ne tsantsar kama da kuma Aslamiya ke yi da Awwalin. Ku fahimci yarinyar nan mana, ku yi duba zuwa gare ta, za ku ga tsantsar kama da take yi da wannan bawan Allah da ke kwance. Nan fa hankalin mutane ya kwanta, suka kuma yarda da Aslamiya. Aslamiya kuwa gefen mahaifin nata ta kalla, nan ta ga wannan saurayin, wani boyayyen murmushi ta saki tare da furta magana a ƙasar zuciyarta: "Hussein, ka shigo hannu, yanzu wasan ya fara." Tun bayan su fitar su Hussein daga cikin gidan har kawowa yanzu da gari ya waye, shiru kake ji, babu su, babu labarin su. Tun Maimuna na dauriya tare da ɓoye abin aranta, har fa abin ya gagara, ta kasa ɓoye damuwarta, duk hankalinta kuma ya ƙololuwar tashi. "Yaya?" Hindatu ce ta kira sunanta. Shiru, bata amsa ba, domin kuwa ta yi nisa cikin kogin tunani. Sai da Hindatun ta dafa kafaɗarta sannan kuma ta dawo cikin hayyacinta. "Yaya, yanzu haka za mu zauna mu zuba ido yaran nan sun bar gida tun jiya har kawowa yanzu ba su dawo ba?" Hindatu ta faɗa cikin damuwa. "Hindu, ya zan yi? Ubangiji ya tarabce ni da wasu irin yara masu wuyar sha'ani. Ina jin zafin rashin ganin su a gidan nan, musamman ma da na ga har yanzu ba su dawo ba. Ba mu da yanda za mu yi ne domin mahaifinsu bai gari. Mu ƙara haƙuri domin ya ce mani yana hanyar dawowa." Maimuna ta faɗa ne hawaye na ƙoƙarin zubo mata. "Yaya, ba kuka zaki masu ba, addu'a ita ce maganin komai. Mu ɗauki wannan a matsayin jarabawar mu. Ko kaɗan ban ji daɗin maganar da kika faɗa ma yaran nan ba jiya. Don Allah yaya, kada ki sake faɗar magana makamanciyar wannan game da yaran nan." "Hindu, na daina insha Allah, kuma za ni dage da addu'a." Yinin ranar ko abinci da ƙyar suka yi shi, shi ma ba dan kuma suna iya ci ba, sai dan tarbar mahaifin su Hussein ɗin da za su yi. Da yammacin ranar ya samu ƙarasuwa cikin gidan. Iyalan shi kam sun yi murna sosai da ganin shi, sai dai ko alama sun ƙi sanar da shi halin da ake ciki har sai ya ci abinci. Mahaifin su Hussein kuwa tun da ya shigo gidan yake kuma raba ido ya ga yaran nashi, amma shiru. Tun bayan tafiyar shi yake muga mafarkai da yan biyun nashi, suna kuma cikin wani mawuyacin hali, suna buƙatar taimako. Juyawa ya tare kuma da fuskantar su, "Yaran nan suna gida kuwa? Daga na ga tun shigowar mu ban gansu ba, sun zo ban gan sun zo sun gaishe ni ba ko ɗaya daga cikin su, ko kuma kun aike su ne?" Ya jefa musu tambayar. Tsuru-tsuru suka yi da idanu suna kallon shi, sun kuma rasa me za su ce masa. Da fa da ku nake fa magana," ya faɗa a ɗan tsawace. Dama dama dai Maimunatu ce ta kama in'ina. "Dama me? Kada fa ku ɗauke ni sakarai, ina magana kun yi shiru kuna wani kallo na. Me kuke nufi da ni ne?" Ya ƙarasa maganar a tsawace. A kiɗime Maimuna ta fara magana, "Su Husaini sun bata tun jiya, har yanzu ba su dawo gida ba." Maimuna ta ƙarasa magana tana mai rushewa da wani irin kuka. Kwaf ɗin da ke hannun shi ne ya saki tare da kuma miƙewa tsaye ya furta, Me kika ce? Yara na sun ɓata?" Ya faɗa cikin tsawa. Ƙara firgicewa suka yi, Datti ɗin kuma ta fashe da kuka domin yanayin Da ta ga mahaifin su Hussein ciki ya matuƙar tayar mata da hankali. Tun daga farko har ƙarshe Hindatu ta zayyane mashi abin da ya faru tana kuka. Wuta ce ta ɗauke mashi tare da komawa yayi ya zauna ya zaman yan bori cike da kuma hango mugayen mafarkan da yake ta yi da su Hussein ɗin. Kada fa a ce gaskiya ne abin da ya gani cikin mafarki. Hussein ya gani shi da Hassan sun jawo wasu zakanya sun shigo da su cikin gidan shi. A hankali zakanyoyin nan suka fara yi wa mutane gidan ɗauki ɗaya-ɗaya suna kuma halakawa. A yanzu bai da burin da ya wuce fice police station da asibitoci domin yaran shi. Domin ya nemo yaran shi. Zuciyar shi kuma na ba shi fitar da suka yi a sukwane wani haɗari ya gifta da su. Makullin motar sai ya ɗauka tare da kuma ficewa da sauri. Yaya, mun shiga uku, Alhaji ya fusata, ina tsoron irin hukuncin da zai ɗauka kanmu. Hindu ta ƙarasa magana tare da zama gefen Maimunatu. Hindu, ƙaddara ta riga fata. Mu dage dai da addu'a kawai, Ubangiji kuma ya bayyana mana su. Hindu ta amsa da amin. A ɓangaren sa Amar kuwa, tunda Amar da sirikin shi suka baro gida suke tsala gudu saman titi kai tsaye kuma General Hospital suka nufa domin dubawa ko za su dace an kawo Rumana, domin dai sun samu labarin an yi hatsari jiya kuma an tabbatar musu yarinya ce budurwa aka banke. Suna shiga asibitin gaban Amar ne ya yi wani mummunan faɗuwa sakamakon Rumana da ya hango hannunta a cikin na wani saurayi suna ƙoƙarin barin asibitin. Kamar Rumana nake gani a can, mahaifin Ruma Rukayya ne ya faɗa. Da sauri Amar ɗin ya juya domin tabbatarwa, domin da farko ya zata ma idanun shi ne ke yi mashi gizo. Ita ce Daddy, mu yi sauri, kamar yana son guduwa da ita ne. Amma Amar ya ƙarasa magana tare da kuma nufar Rumana. Gabansu suka sha dagowar da Rumana ta yi za ta yi ne idanunta suka sauka cikin na mahaifinta. A guje ta ƙarasa jikin shi tare da fashewa da kuka. Hassan kuwa tsaye ya saka cike kuma da zallan mamakin yadda Rumana ta rungume wani a gaban idanun shi. Zuciyar shi ce ta fara kuna, don haka da ƙarfi ya fisgo ta. Kai waye ne da zaka kuma rungume matar wani a gaban idon shi? Matata, uwar ‘'ya'yana, zaka kuma rungume ta a gaban idona? Hassan ya ƙarasa magana yana huci. Amar shi da sirikin shi kuma matuƙar tsaye suka yi, mutuwar tsaye suka yi ne cike da zallan mamakin abin da kunnuwan nasu suke jiyo masu. Kafe su da ido Amar ɗin yana kuma ƙoƙarin gano ko dai mahaukaci ne tsaye a gaban shi. To amma kuma daga shi har Rumana ɗin kansu bandeji ne, hakan ne kuma ya nuna ma Rumana guduwa ta ta bi wani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, yayi saurin furtawa. Ina gafa sai mun yi kiran jami'an tsaro, domin wannan da ganin shi sabon kamu ne, ko kuma a cikin mahaukata, ko a cikin mahaukatan ma. Mahaifin Rukayya ne ya faɗa yana mai fiddo wayar shi. Rumana, ki zo mu bar wurin nan, dama na faɗa maki suna so ne kuma su raba duniyar su, duniyar su ba ta da daɗin zama. Ki zo mu je inda za mu rayu mu biyu. Rumana dai ta kasa furta ko da kalma ɗaya, kalma ɗaya ce, sai faman kuka take yi. A matuƙar zuciya Amar ya fara magana. Kai wane irin mahaukaci ne da zaka kuma riƙe yarinyar mutane kana ƙoƙarin guduwa da ita? Shin ka san matsayinta a gurina? In baka sani ba to wannan ɗiyata ce, gudan jini na. Tamkar sauka a rada haka Hassan ya ji saukar magana cikin kanshi. Matata ce, babu wanda ya isa ya raba ni da ita. Hassan na rufe baki shi Rumana ta fasa wata irin ƙara tare da sulalewa ƙasa. A lokaci ɗaya kuma su duka suka yo kanta cike da kuma tashin hankali. Ƙarar da Rumana ta fasa ce ta yi kuma sanadiyar janyo hankalin mutane suka yo kansu. Kafin kuma su ƙarasa, tuni Hassan ya riƙo hannun Rumana ɗin tare da kiranta da ƙarfi. Ganin yadda ma'aikatan suka yi cicirindo kansa Hassan ɗin, gashi kuma riƙe da ita an kasa raba ta da shi. Jama'a, ku taimaka mani, ɓarawo ne yana ƙoƙarin guduwa da yarinya ta, Amar ɗin ya faɗa da ƙarfi. Ba haka bane, matata ce, suna ƙoƙarin ƙwace ta su sace ta ne su raba mu. Dan Allah kada ku bar su samu dama. Hassan ya ƙarasa magana yana mai ƙara damƙe hannun Rumana tamkar zai mayar da ita a cikinsa. Nan fa kan mutane da ke gurin suka shiga ruɗu. Shin maganar wa za su ɗauka ne wanda ke da gaskiya a cikinsu? Bawan Allah, jami'an tsaro fa ya kamata mu kira, domin dukkan ku abin zargi ne a gurinmu. Babu wanda za mu yarda da shi, babu wanda za mu yarda da shi, wani dattijo ne da ke cikin 'yan kallo ya faɗa haka.
Gaskiya ne, domin gaskiya ta yi karanci a cikin al'ummarmu, kada a ce sato ta suka yi. Gaskiya ne, mu kira jami'an tsaro, jama'ar da ke gurin suka fara a tare. Faɗin irin ɓacin rai da kuma baƙin cikin da Ahmad yake ciki a wannan lokaci ba zai misaltu ba. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin.